Mutum abubuwa suka haɗu guda biyu, ka duba wanda ya fi muhimmanci ka yi shi. Ana ganewa? Kana da kuɗi, kana so ka sai riga, kuma kana so ka sai abinci. Da riga da abinci, wani ya fi? Suna nan da yawa, da an auna abu biyu za a ga ɗaya mai to haka yake cewa wal ilmu wal amal wad da'watu ila Allah. Kar a ce ba mu damu da aulawiyat ba fil ilmi, a wajen ilimi. Ko da ilimi za ka yi, ai kaga tauhidi aula akan fiqh. Haka ne, tauhidi aula akan duk wani ilimi. Haka nan alqur'ani aula akan me? Duk wanda ba shi ba. Haka nan wajen aiki da wajen da'awa. Ana ganewa ko? Dole da'awa a kalli wace da'awa tafi. Yanzu idan ka dubi birane, yaushe rabon da ka ji wani mutum ya zo birni ya ce yana sai da hatimin Annabi Suleiman? Izala ta kora shi ƙauye. Laifin Izala ɗaya da bata bi shi ƙauyen ba. Masu zuwa birni su kafa wa'azin turmi suna ƙarya, su ce hatimin Annabi Suleiman, su ce hatimin hadda, hatimin kaza. Malam, da Allah ya kawo 'yan Izala, duk sai suka tona musu asiri. Sai aka gane ashe maƙaryata ne. Hatimin hadda kawai ka je ka zauna ka daki Qur'ani, shine hatimin hadda. Sai aka gane maƙaryata ne. Izala ta tona musu asiri, sai suka kwashe kayansu daga birane. Yanzu birni an waye, sai suka koma ƙauye. To laifinmu 'yan Izala, ya kamata mu bi su ƙauyen can ma mu dame su, amma sai muka ƙyale musu ƙauyen. Yanzu duk wanda ya tashi sai da maganin karatu, maganin farin jini, maganin kaza, sai tafi da wake sai da wannan yanzu a birni. Jama'a, kuna gane wannan? Bi ma'ana, da abin da nake so in kawo shine, yanzu da'awar ƙauye ta fi mahimmanci akan da'awa cikin birane. Ana ganewa? A ƙauye a yanzu maganar da muke, in ka ɗauki mustawan addinin gaba ɗaya, idan ka auna da'awan waɗanda ba musulmi ba, abokan zamanmu, kun gane karatun? Da'awarsu da tamu, abin da suke yi a cikin kaso 100 ba ma yin kaso 5. Wallahi in banda musulunci gaskiya ne, da sun gama da mu. Abokan zamanmu, irin kuɗin da suke kashewa, a kaso 100 ba ma kashe kaso 5. Wallahi ba mu kashewa a ko'ina, duk inda ka sani, prison ne, asibiti ne, ƙauye ne, duk inda ka sani, a kaso 100 in sun kashe, ba mu kashe kaso 5. Ana ganewa ko? To bar wannan, dawo cikin gida. Kowa musulmi ne kamar yadda aka faɗa. Firka mafi haɗari, ƙungiya mafi haɗari su ne 'yan Shi'a, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya sahabbai, wanda su ne arnan ƙarshen zamani. Ana ganewa yi? Mutum ya fake da ɗan wani rawani yadda ka san gammo, wai ya rasa wanda zai zaga sai Abubakar, ya rasa wanda zai zaga sai matar manzan Allah. Shi samu wa'annan ba ma kallon sa a matsayin musulmi a ko kaɗan. Duk wanda yake zagin Abubakar ba musulmi ne ba. A mu a haka muke. Eh, za ku daɗe kuma mu gane ba, muna nan a haka. To kaji, kuma koran mu zai fita a haka muke. To mun yi sakaci da ƙauye, waɗannan mutanen sun karɓe ƙauye. Da haka in suna zanga-zanga, mafi yawa ƙauyawa ne ke zuwa zanga-zanga, daga ƙauyuka suke ɗebo su, ba 'yan gari ba ne. Don wani ma sai an nuna mai tashar mota bai sani ba. Idan ta ɓaci aka ɗan in aka yi menene na yaran 'yan duniya, aka yi uwar watsi, wai haka suke cewa, wai suna cewa wai an yi uwar watsi. To idan aka yi tsakaninsu da 'yan sanda ko soja ba daɗi, suka watse suka fashe, sai mutum ya riƙa tambaya ka hanyar tasha, saboda ba ƙauye ne na gaske, bai san ko ina ba. Mun yi sakaci da sunan mu Ahlus Sunna, 'yan Shi'a sun kama ƙauyuka. Ana ganewa? Wallahi jama'a, mu mai da hankali ƙauye, mu mai da hankali ƙauye. ‘Yan Izala mustawan unguwa, yanzu ba akwai Izalar Garki ba? Ku mai da hankali wurin wa'azin ƙauyuka. Ba akwai Izalan Amak ba? Ku mai da hankali wurin wa'azin ƙauyuka. Kun ga ƙauye, kun ga ƙauye, ana cin mu da yaƙi a ƙauyuka. Shi yasa duk mutumin da ya tsare mana ƙauye a wurin da'awa ko karantarwa, wallahi muna jinjina abin da yake yi. Duk mutumin da ya tsare mana ƙauye a wajen da'awa, jama'a muna gane wannan ko? Shi yasa a wannan tafiyar da muka yi, Bahaushe ce tafiya mabudin me? Mabudin ilimi. Dama dai matar muna da labarinta, matar gwamnan jihar Kebbi, ana ce mata Hajiya Zainab Ƙauren Gwandu. Ana ganewa? Mace ce tana cikin ƙungiyoyin da'awan mata wanda suke ƙoƙarin da'awa. To yanzu Allah ya ba ta dama suke gwamnati. Yanzu ta zama Her Excellency Hajiya Zainab Nasiru Ƙauren Gwandu. Allah ya maida ta me?
Matar gwamna. Tsammanin da ake shi ne a ga ta yakice da'awa, ta koma me? Ta koma harkokin duniya. Haka ɗan adam yake in ya samu duniya mafiya yawa. Wannan mata sai Allah ya taimake ta, da'awar da take yi sai ta sake ninkawa, ta ruɓanya fiye da abin da take yi da. Duk abin da take yi, in aka ce akwai wa'azin mata, za ta bar abin da take ta je wajen wa'azi. Kuma inda zan baka aiki yau, in ce wannan mata Hajiya Zainab, matar gwamnan Kebbi, ka samo man hoto guda ɗaya da aka nuna ta babu hijabi, an baka aiki. Ko ina tana sanye da hijabin ta zumbulele wanda ke gwada maka tamu ce, ko ba gaba tamu ce, tunda dai tana sanya hijabi kuma tana rufe jikinta. Duk inda za a yi da'awa, mashin nawa ake buƙata, idan an gaya mata an gama, sai a bayar a je a yi da'awa. Ta riƙe ƙauyuka sosai, don haka muke so su ta yi in dai za a yi da'awa, kuma da'awan ma ta sunna. Kuna ganewa? Da'awar sunna. Duk abin da mutum yake yi, idan Allah ya jarabci mutum yana aikin Allah, sai ya fita ya bari saboda ya samu me? Duniya. To yau an wayi gari mijinta ya zama shine gwamnan jihar Kebbi, wannan Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Matarsa Hajiya Zainab, muna roƙon Allah ya mata albarka. Hidimar da take wa addini da sunna, sannan gashi ta zama uwan marayu. Duk maraya idan aka ce iyaye sun rasu, ba sai an je a rubuto sunan shi kawai a shigar cikin foundation ɗinta na marayu. Duk abin da marayun nan suke buƙata a gaya mata. Haka nan uwayen marayun ma mata. Malam, irin wannan ayyuka aka sami mai yi, shi yasa wa'azin shugaba na rana ɗaya ya fi naku na shekara 10. Sai ku shekara 10, rana ɗaya in ya ce a bari dole a bari. Kai ko kai ta wa'azi, kai ta yi banza da kai. So da haka wannan baiwa Allah, Allah ya taimaki musulunci da ita. Tana ƙoƙari wajen shiga ƙauyuka, tana ƙoƙari wajen taimakon malamai masu da'awa, tana yin abin da take iyawa. Sai dai abin da muke roƙa mata, Allah ya yi mata albarka kuma ya tsare ta da tsarewarsa. Da ire-irenta suna nan da yawa waɗanda ba su bar addinin ba don sun samu duniya. Duk mutumin da kaga ya samu duniya, irin muƙamin gwamna, kana fita cikin jiniya, kana dawowa cikin jiniya, a ce za a wa'azi ka je, za a yi da'awa ka je, za a yi kaza, wannan zaɓin Ubangiji ne. Idan Allah ya zaɓi bawa sai ya ɗore a kai, idan Allah bai zaɓi bawa ba sai ya ainihin aji. Sannan muna yabawa matan da ake gani matar gwamna da hijabi, wannan ba a saba gani ba. Mafi yawa gyale suke sawa, ko da suna sa hijabin sai su dawo su cire. Ana ganewa? Yawa, ban so in ba da misali da wanda suka cire ne, don misalin ba zai daɗi ba, gara a bari ko. Amma ita wannan da bata cire hijabin ba, Hajiya Zainab Kauran Gwandu, ita bata cire hijabin ba. Akwai wata ma matar gwamnan Gombe, ko ina da hijabinta. Ana ganewa? Yawa, in ka yi abin kirki mu faɗa, in ka tsula tsiya ba lalle ba ne mu faɗi, amma dai ka sani babu goyon bayan ka. Yawa, alheri shi zai za mu faɗi, ba dan komai ba, dan ai koyi da mutum a wajen me aikin alheri. To Allah ta'ala ya taimake mu. So dan haka yake cewa ba wai muna nufin kar a ɗauki aulawiyat ba a wajen ilimi da aiki da da'awa. Fa hadha amrun yanbaghi an yakuna muqarraran wa ma'luman, abu ne tabbatacce sananne. Idan aka zo wajen da'awa, to za a ɗauki abin da yake mafi muhimmanci. Walakin allazi nunkiruhu, abin da muke kyama, huwa tarkul juz'iyat, ka kyala wasu 'yan abubuwa na ɓangare na gefe, kana ganin su ƙanana sai kai watsi da su, ko ba haka ba? Walaumul ladhina yulzimuna anfusahum bisagiri wal kabiri min amri al-islami, ka koma kana zargin mutane dan sun yi riko da ɗan ƙaramin abu da babban abu na musulunci. Wani fa idan ya ga ka yawaita aswaki sai ya sa maka ido, ka shi dai wani kullun aswaki, kullun aswaki. Aswaki wasa ne? Eh, aswaki wasa ne? Annabi yana ciwo, ciwon ajali. Annabi yana ciwon ajali. Ku duba wannan ku gani jama'a, annabi yana ciwon ajali amma ya ce a sa mishi me? Aswaki. Kenan aswaki menene? Babban abu ne. To kaji, in zan kawo su suna da yawa. Ba a rena wani al'amari na addini, duk abin da zaka iya aikata ka aikata. To kaji, a wayi gari mutum yana zargin waɗanda suka lazimta wa kansu ƙaramin abu da babban abu na al'amarin musulunci wa sunnatul Mustafa, da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kam yu'athiru fi nafsi, malam ya ce da yawa wannan yana tasiri a cikin zuciyata, in ji malam mai littafi. Menene ke masa tasiri? Mashhadu Umara ibn al-Khattabi, Wani mataki da Umar ɗan Khattabi ya ɗauka inda matu'ina, a lokacin da ɗan aiken Yahudawa ya shigo masallaci kamar zai sallah, ya soki Umar ɗan Khattabi da wuƙa. Lokacin da aka soke shi, wada kala alaihi shabun, Umar yana nan kwance baya da lafiya, yana wannan ciwo na ajali, sai ga wani matashi ya zo wajen Umar. Wa qala Umar qaulan hasanan, sai Umar ya gaya mashi wata magana kyakkyawa. Falamma adbara zalika shab liyakhruja, lokacin da wannan matashi ya juya zai fita, wa kana thawbuhu tawilan, matashin kayansa yayi tsawo yana jan ƙasa. Ana ganewa? Kayansa yayi tsayi yana jan ƙasa. Da ahu Umar, Umar yana cikin ciwon ajali amma bai aje da'awa ba. A ba a barin da'awa dan an samu girma ko dan an shiga wahala, ci gaba ke aitai wa abu da rabbaka ne hatta ya atiyaka yaqin. Sai Umar ya ga wannan matashi kayansa yayi tsawo, wa kala yace yabna akhi, wannan shine iya girmamawa da Balarabe zai maka. Yace yabna akhi, ya kai dan dan uwana. Sai ya kira shi, qassir thawbaka. Hai Umar sarkin wa'azi. Eh, a inda ka matsa mutane da wa'azi dole kai bakin jini. Ba na taba gaya muku abin da aka yi wannan muna yan matasa haka. Sheikh Sanusi Khalil, Sheikh Sanusi Khalil na Kaduna, da yawa yana jin labarinsa. Ni na san shi tun yana matashinsa, unguwar mu ɗaya, tun yana zuwa makaranta abin nan matashi yana ganiya, shi muka sani ma yana zuwa da manyan yayyenmu da malamanmu ana muƙabala ɗariƙa izala. A wancan lokaci duk muna ɓangaren ɗariƙa. Yau a zo kuma ya kada mu. Ka taɓa ganin an kada mai gaskiya? A'a. Sheikh Sanusi Khalil, su Sheikh Awal Jika suna da yawa. Sanusi Khalil ko ina wa'azi, lokacin ana tashin kiɗan kalangu, ko ina sai yayi kiɗan kalangu, haramun ne kiɗan ya tai. Sai mace ta zo wajen mai kalangu ta bada kuɗi ta ce a buga min kiɗan Sanusi Khalil sarkin wa'azi, Sanusi Khalil sarkin wa'azi. Wannan musamman za ta ce wa mai kiɗa nawa ke biya kaza, sai ta ninka ta ninka, ta ce to ba wancan kiɗan ba, so nake ka kaɗa man Sanusi Khalil sarkin wa'azi. A tafi lahira a haka da wannan taken, Sanusi Khalil sarkin wa'azi. Allah ya kai mu lahira a haka, a kira ka sarkin wa'azi, za ka kai da za ka kare. Ai ka an taimake ka wallahi. Allah ya sa mu bayyana a lahira a sarakunan wa'azi. A sarkin wa'azi alheri ne. Yace ya kai dan nan uwana, ka rage tufafinka, fa innahu an qali thawbika, shi yafi tsafta ga tufafinka ta daga sama akan a ce yana jan kasa. Wa arda li rabbika, kuma ya fi yardar da ubangijinka, Allah zai yarda da kai. Walam yamna'ahu ma huwa fihi, abin da yake ciki na mutuwa bai hana shi an yurshidar rajula ila amrin, zuwa ya shiryar da wani zuwa ga wani abu ba, wanda yu'adduhu kathirun minan nasi al-yawma min al-qushuri, wanda mutane da dama yau suna ƙirga wannan ba komi ba. Kawai ka saki tufafinka suna jan ƙasa, wasu na ganin kamar ma wannan ba komi bane. Allati la yajuzu, haka ne ko, an yi una biha, wato a faɗar su kula da tufafi abu ne ma da bai kamata a ma damu da shi ba a yanda suke kallo. To ƴan uwa, ina ta neman matsaya ban samu ba, amma ina ga na zo wajen, zan tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.